Da Allah mun yaba wa ma'aiki, zan yi jawabi na ga 'yan makaranta, zan yi jawabi gun iyayen yara, don Allah mai yaro ya sa makaranta, don sai da ilimi duniya ke ƙaruwa, in babu ilimi ya ake a wadata. Yin ilimi ke ƙara buɗe basira, ya kau da jahilci, ya kau da makanta. Shi ilimi ɗacinsa ya wuce gauta, amma in ka same shi da shi da daɗi, daɗi garai, daɗin shi ya wuce tsinta. Shi ilimi ke mai da yaro babba, ya mai da bawa ɗa saboda gabata. Shi ilimi daɗin shi in an samu, kai komai wuyar da ka sha ba ka ganinta. Shi ilimi daɗin shi ba shi misaltuwa, yara kusa himma zuwa makaranta. Kai abin da ke sa wa mutum ya talauta a duniya farkon sakin makaranta. Abin da ke sa wa mutum ya wadata a duniya farkon sa yayi makaranta. Abin da ke sa wa a samu karatu su shida ne: farko zuwa makaranta, sannan da daurewa da yi ba fashi, yara ku bar fashin zuwa makaranta, sannan da kaifin hankali ga lura, illa dabi gun malamin makaranta, sannan uba bale yana da wadata ya gane amfanin zuwa makaranta, sannan da samun malami mai hali mai iya tarbiyya ga 'yan makaranta. In ka yi ilimi ka tsaya ka gane, ba yarda za a yi duniya ka talauta. Ni dai ina fatan iyayen yara su gane amfanin zuwa makaranta, su sanya 'ya'yansu su yi ta karatu, komai yawan 'ya'yan ka sa makaranta. Da kaga ka samu ɗan ka sa makaranta, haƙƙin uba ne sanya ɗa makaranta. Ni dai ina fatan iyayen yara su gane amfanin zuwa makaranta. Yara ku so junanku, ku yi soyayya kamar uba ɗaya don gama da karatu.